Ko mun ki ko mun so, a aljanna ma fa sai mun yi sharing mazajen nan da wasu.
A to aikin san labari ake ji.
A aljanna Ma a aljanna ma wanda malamai suke gaya mana, wanda ake kiransu hurul ain, in dai mutum ya samu aljanna, namiji ne yana da wa'annan, to a aljannan ma sai kin yi kishin da wasu mata. Menene zai sa yanzu hankalinki zai karkata wajen ke a dole? Nakan faɗi na ce kar ki bari kishi ki ta sanadiyan shigar ki jahannama. Abin da nake so mata mu gane, akwai abu guda biyu. Shi mai arziki, mai dukiya, dalilin me yasa ke faɗa akan shi? Ai akwai kuɗin. Yunwa ba matsalar ku ba ne, akwai wadata, akwai rufin asiri, akwai kwanciyar hankali. Faɗan menene kuke yi? Wannan kenan ko barin da kan wanda ba su da shi, wanda suke cikin talauci. Gaya min, raɗaɗin talaucin nan bai ishe ku ba da za ku tsaya kuna faɗa akan miji? Yadda za a iya je ya nemo ya kawo muku bai ma ishe ku ba, ku zo na kuna faɗa akan shi akan wani dalili? So idan muka duba from all angles, ba ma shi da amfani. Shi yasa a kullum nakan kira ga mata. Tun da na fara maganar nan ban yi maganar shi mijin ba, saboda menene? Akwai abin da ake kira retrospection. Mu duba kanmu. Na ɗaya, wannan duniyan ba dawwamammiya ba ce. Za mu koma daga Ubangijinmu, za mu koma ga Allah. Kuma aka ce ayyukan da muka yi a nan shine zai bamu, shine zai determining zaman mu, za mu samu aljanna ko akasin haka. Allah ya bamu aljanna. Hanyar samun aljanna nan kuma an ce banda menene? Banda yin mugunta. Hisabu ko mun ki ko mun so, a aljanna ma fa sai mun yi sharing mazajen nan da wasu.
A to aikin san labari ake ji.
A aljanna Ma a aljanna ma wanda malamai suke gaya mana, wanda ake kiransu hurul ain, in dai mutum ya samu aljanna, namiji ne yana da wa'annan, to a aljannan ma sai kin yi kishin da wasu mata. Menene zai sa yanzu hankalinki zai karkata wajen ke a dole? Nakan faɗi na ce kar ki bari kishi ki ta sanadiyan shigar ki jahannama. Abin da nake so mata mu gane, akwai abu guda biyu. Shi mai arziki, mai dukiya, dalilin me yasa ke faɗa akan shi? Ai akwai kuɗin. Yunwa ba matsalar ku ba ne, akwai wadata, akwai rufin asiri, akwai kwanciyar hankali. Faɗan menene kuke yi? Wannan kenan ko barin da kan wanda ba su da shi, wanda suke cikin talauci. Gaya min, raɗaɗin talaucin nan bai ishe ku ba da za ku tsaya kuna faɗa akan miji? Yadda za a iya je ya nemo ya kawo muku bai ma ishe ku ba, ku zo na kuna faɗa akan shi akan wani dalili? So idan muka duba from all angles, ba ma shi da amfani. Shi yasa a kullum nakan kira ga mata. Tun da na fara maganar nan ban yi maganar shi mijin ba, saboda menene? Akwai abin da ake kira retrospection. Mu duba kanmu. Na ɗaya, wannan duniyan ba dawwamammiya ba ce. Za mu koma daga Ubangijinmu, za mu koma ga Allah. Kuma aka ce ayyukan da muka yi a nan shine zai bamu, shine zai determining zaman mu, za mu samu aljanna ko akasin haka. Allah ya bamu aljanna. Hanyar samun aljanna nan kuma an ce banda menene? Banda yin mugunta. Hisabu ko mun ki ko mun so, a aljanna ma fa sai mun yi sharing mazajen nan da wasu.
A to aikin san labari ake ji.
A aljanna Ma a aljanna ma wanda malamai suke gaya mana, wanda ake kiransu hurul ain, in dai mutum ya samu aljanna, namiji ne yana da wa'annan, to a aljannan ma sai kin yi kishin da wasu mata. Menene zai sa yanzu hankalinki zai karkata wajen ke a dole? Nakan faɗi na ce kar ki bari kishi ki ta sanadiyan shigar ki jahannama. Abin da nake so mata mu gane, akwai abu guda biyu. Shi mai arziki, mai dukiya, dalilin me yasa ke faɗa akan shi? Ai akwai kuɗin. Yunwa ba matsalar ku ba ne, akwai wadata, akwai rufin asiri, akwai kwanciyar hankali. Faɗan menene kuke yi? Wannan kenan ko barin da kan wanda ba su da shi, wanda suke cikin talauci. Gaya min, raɗaɗin talaucin nan bai ishe ku ba da za ku tsaya kuna faɗa akan miji? Yadda za a iya je ya nemo ya kawo muku bai ma ishe ku ba, ku zo na kuna faɗa akan shi akan wani dalili? So idan muka duba from all angles, ba ma shi da amfani. Shi yasa a kullum nakan kira ga mata. Tun da na fara maganar nan ban yi maganar shi mijin ba, saboda menene? Akwai abin da ake kira retrospection. Mu duba kanmu. Na ɗaya, wannan duniyan ba dawwamammiya ba ce. Za mu koma daga Ubangijinmu, za mu koma ga Allah. Kuma aka ce ayyukan da muka yi a nan shine zai bamu, shine zai determining zaman mu, za mu samu aljanna ko akasin haka. Allah ya bamu aljanna. Hanyar samun aljanna nan kuma an ce banda menene? Banda yin mugunta. Hisabu ko mun ki ko mun so, a aljanna ma fa sai mun yi sharing mazajen nan da wasu.
A to aikin san labari ake ji.
A aljanna Ma a aljanna ma wanda malamai suke gaya mana, wanda ake kiransu hurul ain, in dai mutum ya samu aljanna, namiji ne yana da wa'annan, to a aljannan ma sai kin yi kishin da wasu mata. Menene zai sa yanzu hankalinki zai karkata wajen ke a dole? Nakan faɗi na ce kar ki bari kishi ki ta sanadiyan shigar ki jahannama. Abin da nake so mata mu gane, akwai abu guda biyu.
Shi mai arziki, mai dukiya, dalilin me yasa ke faɗa akan shi? Ai akwai kuɗin. Yunwa ba matsalar ku bane. Akwai wadata, akwai rufin asiri, akwai kwanciyar hankali. Faɗan menene kuke yi? Wannan kenan ko? Barin dawo kan wanda ba su da shi, wanda suke cikin talauci. Gaya min, raɗaɗin talaucin nan bai ishe ku da za ku tsaya kuna faɗa akan miji? Yadda za a iya je ya nemo ya kawo muku bai ma ishe ku ba, ku zo na kuna faɗa akan shi akan wani dalili? So idan muka duba from all angles, ba ma shi da amfani. Shi yasa a kullum nakan kira ga mata. Tun da na fara maganar nan ban yi maganar shi mijin ba, saboda menene? Akwai abin da ake kira retrospection. Mu duba kanmu. Na ɗaya, wannan duniyan ba dawwamammiya ba ce. Za mu koma daga Ubangijinmu, za mu koma ga Allah. Kuma aka ce ayyukan da muka yi a nan shine zai bamu, shine zai determining zaman mu, za mu samu aljanna ko akasin haka. Allah ya bamu aljanna. Hanyar samun aljanna nan kuma an ce banda menene? Banda yin mugunta. Hisabu ko mun ki ko mun so, a aljanna ma fa sai mun yi sharing mazajen nan da wasu.
A to aikin
A aljanna ma wanda malamai suke gaya mana, wanda ake kiransu hurul ain, in dai mutum ya samu aljanna, namiji ne yana da wa'annan, to a aljannan ma sai kin yi kishin da wasu mata. Menene zai sa yanzu hankalinki zai karkata wajen ke a dole? Nakan faɗi na ce kar ki bari kishi ki ta sanadiyan shigar ki jahannama. Abin da nake so mata mu gane, akwai abu guda biyu. Shi mai arziki, mai dukiya, dalilin me yasa ke faɗa akan shi? Ai akwai kuɗin. Yunwa ba matsalar ku bane. Akwai wadata, akwai rufin asiri, akwai kwanciyar hankali. Faɗan menene kuke yi? Wannan kenan ko? Barin dawo kan wanda ba su da shi, wanda suke cikin talauci. Gaya min, raɗaɗin talaucin nan bai ishe ku da za ku tsaya kuna faɗa akan miji? Yadda za a iya je ya nemo ya kawo muku bai ma ishe ku ba, ku zo na kuna faɗa akan shi akan wani dalili? So idan muka duba from all angles, ba ma shi da amfani. Shi yasa a kullum nakan kira ga mata. Tun da na fara maganar nan ban yi maganar shi mijin ba, saboda menene? Akwai abin da ake kira retrospection. Mu duba kanmu. Na ɗaya, wannan duniyan ba dawwamammiya ba ce. Za mu koma daga Ubangijinmu, za mu koma ga Allah. Kuma aka ce ayyukan da muka yi a nan shine zai bamu, shine zai determining zaman mu, za mu samu aljanna ko akasin haka. Allah ya bamu aljanna. Hanyar samun aljanna nan kuma an ce banda menene? Banda yin mugunta. Hisabu ko mun ki ko mun so, a aljanna ma fa sai mun yi sharing mazajen nan da wasu.
A to aikin
A aljanna ma wanda malamai suke gaya mana, wanda ake kiransu hurul ain, in dai mutum ya samu aljanna, namiji ne yana da wa'annan, to a aljannan ma sai kin yi kishin da wasu mata. Menene zai sa yanzu hankalinki zai karkata wajen ke a dole? Nakan faɗi na ce kar ki bari kishi ki ta sanadiyan shigar ki jahannama. Abin da nake so mata mu gane, akwai abu guda biyu. Shi mai arziki, mai dukiya, dalilin me yasa ke faɗa akan shi? Ai akwai kuɗin. Yunwa ba matsalar ku bane. Akwai wadata, akwai rufin asiri, akwai kwanciyar hankali. Faɗan menene kuke yi? Wannan kenan ko? Barin dawo kan wanda ba su da shi, wanda suke cikin talauci. Gaya min, raɗaɗin talaucin nan bai ishe ku da za ku tsaya kuna faɗa akan miji? Yadda za a iya je ya nemo ya kawo muku bai ma ishe ku ba, ku zo na kuna faɗa akan shi akan wani dalili? So idan muka duba from all angles, ba ma shi da amfani. Shi yasa a kullum nakan kira ga mata. Tun da na fara maganar nan ban yi maganar shi mijin ba, saboda menene? Akwai abin da ake kira retrospection. Mu duba kanmu. Na ɗaya, wannan duniyan ba dawwamammiya ba ce. Za mu koma daga Ubangijinmu, za mu koma ga Allah. Kuma aka ce ayyukan da muka yi a nan shine zai bamu, shine zai determining zaman mu, za mu samu aljanna ko akasin haka. Allah ya bamu aljanna. Hanyar samun aljanna nan kuma an ce banda menene? Banda yin mugunta. Hisabu.